Wallahi ni lokacin da jikina fara bani, na fara tabbatar da maganan Dr. Ridwan Dala shine wallahi lokacin da Juma'a wannan sai na ga an yi kishiya wa wannan dattijon arziki, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Sagir Adamu, Malam Sagir Adamu. Tun da ya zama wai Juma'a sai da aka rarraba. Kuma abin mamaki, wannan Juma'a ɗin duk wanda aka raba musu ba wanda bai da masallacin juma'ansu, dukkan suna da masallatan juma'ansu. Amma aka zo aka yi kishiya wa wannan bawan Allah wanda yana dakta in zai tafiya shi yake bashi, dakta baya gari shi yake bashi, dakta shiga rashin lafiyarsa shi yake ta huɗuba har dakta ya rasu. To kaga batun cewa a zo abin nan ma, kaga zai gwada maka an fara samun matsala ne, zai gwada an fara samun matsala. Kuma daga wurin kawai na jikina ba ni ce an fara samun matsala wannan guri ɗin, tunda kowa na da majalis masallacin juma'ansa. Ranan da zaka yi ka bar masallacin juma'an ka zo ka wani, duk huɗuban wuri duk ɗaya ne. Ka yi ƙoƙari ka tsaye da gaskiya a duk inda kake, Allah zai ɗaukake ka kuma ya isar maka da sakonka, ya isar maka da sakonka. Wallahi har karantarwa ma wannan darussa da aka bayar dukkaninsu wallahi suna da masallatai. Wannan masallaci da kowa ke Allah Allah ya ga ya zo ya zauna kan wannan kujera, dakta ba na wani ya zauna ba, shi gaskiyarsa ta ɗaukaka wannan kujera. Kuma in baka zauna gaskiya ba, kujerar za ta iya sake zubewa darajan. Kowa inda ka zauna kana karantarwa, in kana yi dan Allah ne, wallahi sai Allah ya isar da sakonka, sai Allah ya isar da sakonka. Ba sai ka zo Dutsen Tanshi ba, duk da'awanka a duk inda kake. Balle wannan zamani namu na social media, kuma bayan Allah na son gaskiya ne kawai. Yanzu matasa sun gane wallahi gaskiya ke buƙata. In kana gaskiya, duk abin da kake neman Allah zai baka. Don Allah ya ce, "Man kana yuridul izza fa innal izzata lillahi jami'an." Duk wanda yake son ɗaukaka to ya kama Allah. Wallahi duk ɗaukaka na wurin Allah ne gaba ɗaya, ba ta hannun kowa. Da ya kamata shi wannan bawan Allah ya ci gaba, ba lallai ba ne, ba wani ga laifinsa ba, mashawari ba lallai ba ne. Addu'an da kake za ka isa da sako, za ka isa da sako kuma ya isa. Da bai ci wanda bai ci a ce an bar mutane biyu a wurin barak, in ma za a yawa wurin karantarwa, to wannan matsalolin da wala da za su ragu. Ba wani an rarrabu, kowa da nashi mutane, kowa da nashi. Kowane mai karantarwa dama dole a sami akwai wanda suke fi son shi akan wa'ancan, a ci har wajen guda nawa. Kaga dole a sami matsala, dole a sami matsala. Saboda haka wannan gaskiya da za su yi ƙoƙari wannan su sha ƙoƙari, tun da abin ya bazu a media, dole a media ne za a yi ta, tun da ta riga abu ya wuce dole kake tsammani. Wannan kenan. Na gaba shine Allah mai girma da ɗaukaka yake ce mana cikin Alkur'ani, "Fa anzir ashiratakal aqrabin." Lokacin da aka saukar da wannan aya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya hau dutsen Safa yana kira, bani ya bani Hashim, ya bani Ja'far, ya bani Abdul Muttalib, dai yana kira, har da ‘yarsa sai da ya kira, "Ya Fatima binti Muhammad, salini min mali ma shi'ti." Dukkan wannan kira ɗin, to da Allah ya saukar da wannan ayan cewa ya gargaɗi na kusa da shi da danginsa, kuma ya tashi yayi. Saboda haka wannan abu da ‘yan majalisun suka yi, sun ɗabbaka wannan aya game da cece kuce da ake a kan Dr. Jamilu.
Wanda har ita ce bango ya sage ɗin, daga wurin aka samu bangon inda bangon ta sage. Sa yana da kurakurai, dama ɗan adam mai kuskure ne, ɗan adam mai kuskure ne dama. Lallai in ma yana da kuskure, ka san kuskure, especially mai karantarwa, akwai inda ake tsarin da ake bi a masa gyara. Idan an bi wannan tsari, ba wai za a daina ba ne, ai wa'azi ba a daina ba. Yanzu abin da kake faɗa kai malami, kana da tabbas ana aiki da shi? Me yasa baka taɓa gajiyawa tsawon shekaru kuma kana maimaita abubuwan? Me dalila? Sai da wa'azi ba rana ɗaya ba ne. Don an taru ana masa gyara, in bai amsa wannan yau ba, ana ci gaba. In dai ba Allah ake neman yardansa ba, Allah ke ana masa gyaran don neman yardan Allah ne, ko don a burge ne a gwada wa duniya a yi gyara? Ai don Allah ne. Sai a ci gaba da yi. Nana a kasa ai ta yi, ai ta yi. Lokacin da ganin waje ya fara, sun fara kamar yadda su bango ta sage suka sassa baki, ko za ku iya fito ku ce mu ma mun yi ko muna kan yi, ku bar mu muna kan yi, insha Allah za a gyara. Ka ga ba ku buɗe ba ƙofa, ba a buɗe ƙofa ba kenan, ba a buɗe ƙofa ba. Sai a ga an ci gaba da tafiya a haka. Duk wannan magana yana ne cewa can wurin ma zan ƙungiya ba a faɗan gaskiya ba, a wuri ya zama ƙungiya. Kun faɗa kuma kuna ma kan yi, ai Allah ake neman yardansa. Duk abin da muke nan don wa muke yi? Ai don neman yardan Allah ne. Allah da kake don shi yana ganin ka, ba abin da ke ɓuya masa. In kana yi don Allah, Allah zai gwada. Sai ka yi don Allah. In ka zai ku fito ku ce mu ma muna kan yi, insha Allah da gyara. Gyara ba lokaci guda ake yin sa ba. Iyaka kaga dole kun kashe masa bakin mai hankali ne, ko kuma ba za ku gajiya ba. Da fito social media, mutanen waje masu gaba da malam, kamar wannan gardi na Kano, tsohon ɗan wiwi na Kano, kai ba ganin bakinsa, kai da ganin shi kasan diredi ne, diredi ne. Da kuma wannan ɗan wannan ƙungiya ne Madakila, ɗan wannan Madakila mara kunya, mara girmama na gaba da shi, bai san na gaba da shi ba, kowa zai fito ci mutuncinsa a Najeriya. Amma alhamdulillah ko yanzu ya taɓa yin ɗari mana duk rashin kunyar sai sake taɓo su mana. Tun da suka je suka sa aka sa shi a sarka daga kafa, hannunsa, wuya, ba hula, ya fito ya ba da haƙuri. Kaga sake iskanci wa 'yan ɗarika? Bai sake masa wani iskancin ba, dama iskanci ne, ba abin da ya sani banda cin mutunci. Shi yasa dakta ba cin mutuncin da bai wa dakta ba. Amma haka wannan ɗan Madakila duk abu da dusan ta yana sa baki, me yake haɗa shi da wannan guri? Malam ba akidan da ya yaka a rayuwarsa da mutuwarsa ma kamar Madakila. Amma da yake yakan a lokacin yana yakan Madakila, shi yasa ya dinga cin mutuncin dakta, wanda ko ni ba zai mu wannan cin mutuncin ba, don na girme shi, a musulunci ya kamata ya girmama ni, balle dakta. Amma haka yake rantsuwa wannan, ko da ke ya gaji hauka ne, hauka kan ya riga ya gaje ta, duk wannan hauka ne. Ka duk abin da aka ce ka gaje ta ne, to fa akwai matsala, akwai matsala, wallahi akwai matsala. Shi na riga ga duk inda ya zauna, ko da ya je Sudan, ai mun riga shi zuwa Sudan, in Sudan ne mun riga shi. Duk kalwa da ya zauna sai wuta ta tashi. Duk kalwa da ya zauna, karatun kalwa yi. In wannan darijiyar da kake wannan da'awan ne, mu mun yi ma'a Ali bayan muna jami'a, mun yi ma'a Ali Bayan na bar jami'a na yi na alƙali, kuma guda uku ne duka duka Sudan, da na Kasala, da na Darfur a wilayatin Niyala, da na cikin asima Khartoum. Don haka shi da yake ci mutuncin dakta kafin haka, me za har za a saurare shi yanzu ya sake samun baki a harkar gidan dakta? Ya kamata a ce harkar gidan dakta, inda yana da kunya, mai hankali ne, irin cin mutuncin da ya dakta sai da ya zo ya rana kuka, ya san ba yafiya. Kuma bayan da ya ci na farko ya zo ya rungumi dakta, dakta ya ce Allah ya yafe mana, ya yafe. Amma wai bai ko bai ya bar gidan dakta bai ci gaba da cin mutuncin dakta, ya ci gaba da cin mutuncin dakta. Dakta ya yanki jiki ya mutu, ya san fa ya ɗebo bala'i wa kansa, sai yana kuka, Allah ya ji kan Bello Yabo, ba don ya mutu ba. Wallahi da ya zo sai ya ce ƙarya ne dan wannan madakila ke yi, kukan ƙarya ne. Ko bai faɗi haka ba? Ya faɗa wallahi, kuma gaskiya ya faɗa, wallahi ƙarya ne. Bayan an tafiya haka, dama don me yasa ke cin mutuncin dakta? Don kungiyarsa da dakta ke taɓa mummunan ƙungiya ce, Madakila. Don wallahi an bi na 'yan Madakila, wallahi Najeriya shugabanninmu wallahi sun dinga kama kowa ana sa shi a sarka, in dai na 'yan Madakila ne. Don shugabanni ba Allah suke tsoro ba yanzu. Ɗan maganan da malamai ke yi da mu sauran jama'a ke yi yana ɗan taka musu birki. To a kira da Madakila, in shugaba ne, ba abin da ya karkace masa kala, ko ya kama mutum ya kashe akan zalunci, karkace masa kala. Bayan an dakta sai wannan kukan, sai kwanan nan wani mai karantarwa gidan dakta ne sai ya ɗan taɓo Madakila, shi ke ya sake amsawa. Shi ba komai ne damuwarsa musulunci ko nawa ba a Madakila ɗin ƙungiya, dama ƙungiya haka ne. Shi yasa muke roƙon Allah, Allah ka raba mu da ƙungiya, Allah ka raba mu da ƙungiya. Kuma bayan ya taɓo Madakila, dattijan arzikin Sheikh Sagir Adamu shi ma ya zo ya raddi, ya ce huɗu su na wancan Juma'a ko, ya ce da ɗan biɗa ya karantar da kai, wallahi gwara ahli sunna mai kurakurai ya karantar da kai, mai kurakurai wajen jan baki, wallahi gwara ya karantar da kai, wallahi gwara ya karantar da kai. Shi kenan fa suka daɗa harzuka, an taɓo Madakila. Don ƙungiya, ɗan ƙungiya ɗan bidi'a ne, ƙungiya ta bidi'a ne, ta kanta sunan bidi'a ce. Bidi'a, wanda ya bidi'a 10 da wanda ya ɗaya sunansu ne? Za a ce wanda ya bidi'a, za a ce shi rabin bidi'a yi, bidi'a yi. Ko wanda ya sha giya ₦100 da wanda ya sha na 10,000, shi za a ce shi rabin koko ya sha. Don burkutu shi ne ake samu na 100, ban burkutu an samu na 100, sai dai na leda. Shi ke nan ya sake haurawa, ba wai addinin Allah ba. Kuma inda suke satan al'umma sai su fake da wai da tauhidi, kuma wallahi ba tauhidi ne a gaban su ba. Kuma Wahari yana iya buɗan baki, na yi mamakinsa kwanan nan fa cikin azumin nan, aya ya jawo ba daidai ba, ko ba miliyan kusan 2 na ga Kantana ne, Kwantana ne na ga, ko Ɗalat ne, Ɗala Kantana ko, to na da shi ne dai kusan miliyan 2 sa in ya kawo inda wannan ayan da ya jawo babu, babu, sai da ba daidai ya jawo ba. Me yake na wurin? Kuskure. A bayan mintuna yana karanta a cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah rahimahullah game da maganan ganin wata da ɗaukan azumi da ajiye ta, wai yana so ya raddi wa Musa Luko, Sheikh Musa Luko rahimahullah, ba dai ya mutu ba. Ya karanta fasaran ba daidai ba, wallahi fasaran ba daidai, sai da Murtala, Sheikh Murtala Sade ya musa mana, Ya karanta ba daidai, fasara ba daidai ba. Amma abin mamaki, wani kurakurai na nan jingin fa, amma shi ne yanzu zai magana game da kurakurai, shi ne zai yi magana. A Najeriya akwai wanda zai iya bugan ƙirji ya ce shi ba zai tuntuɓe harshe ba? A ce wai kurakurai babu shi, ganganci ne, ba kurakurai ba ne. To kuma menene? A ci gaba da wa'azi. Yau laifuffuka ake zuba laifuka da gangan ana wa'azi, amma an ki bari. Amma an daina wa'azi? Ba daina wa'azi ba, wallahi ba daina wa'azi ba. Sai a ci gaba da yi, a ci gaba da yi. Amma a ce wannan waje ya shigo kamar wannan, kai da ganin sama kawai diredi ne dama. Wannan gaddi na Kano, tsohon dan wiwi ɗin nan, wanda irin yakan dakta da ya shirya sake faɗan magana kan majalisi. Kai da ya ce ya san kai wiwi shegiya ce, duk yanda ka sha ta da ka zo ka barta, to yana ga kaman baya karewa sosai ne. Wala wani lokaci sai ya dan cije ka kayi magana irin na yan wiwi. Ka'ida kenan ka sha wiwi. Matasa, kar ku sha wiwi wallahi. Masa ku kiyaye shaye-shaye. Duk wanda ka je ka nutsu, wallahi sai ta dinga dan bayyana a jikinka. A kiyaye shaye-shaye, matasa. A ce wani mutum irin wayan nan wasu da su yi magana kan majalisin dakta, wanda ko kanku ma ba shiri sai kuke ba, ba ne sai kuke ba. Kai dan madakila ka gaji hauka. Kai wannan gaddi, kai diredi ne. To me za ka faɗa? A dan Allah ya zamo yadda su suke ta rura wuta abin kuma, amma sai bango ya sage, sai bango fa ya sage. Wannan inda dan Allah yake, a ci gaba da gyara, kar a gajiya. A ce baya ɗauka, baya kaza, sai a ci gaba da yi. Ai dan Allah yake, Allah ya ga zuciyarku, zai shirye shi. Kuma kun fita a wurin Allah. Dama so kuke ku burge al'umma, ba Allah kuke so ku fita laifi a wurinsa ba. Allah kuke nema, sai ku ta gaya masa. Amma ka fito wai a media wai kana sa karatu, kana faɗan ga kuskure, wannan shine zai gyara? Dan Allah, wannan tsari shi zai kawo gyara? Wannan kuma tsari shine Allah zai amsa maka cewa kana da niyyar gyara dan Allah? Wannan tsari koma wane ne, a gaskiyan al'amari kawai dan Allah ne, wannan shi zai kawo gyara? Ina musulunci ya ce in ka tozarta mutum, ka raga mutum gaskiya da hanyar tozartawa kuma yadda? Akwai inda musulunci ya ce in kai wa'azi, kai wa'azi wa malami, ka gaji da masa wa'azi? Sai ka gaji? Ba za ka gajiya ba. Wallahi dole yana gyarawa, wallahi dole yana gyarawa. Wannan kururuwa ne na shedan kawai. Ya ce a to ai in ba ku bayyana ba, a duniyar ce ƙungiya ne, kuma kun zama yan ƙungiya, tunda kuma in kun ga na wasu kuna faɗa, in kun naku ba ku faɗa ba. Allah ya sani. Don wa kuke yi? Ba dan Allah ba ne? Allah ya sani kun gaya mishi kuma kuna kai. Amma yan ƙungiyar suna faɗa, wallahi ko a ɓoyen ba sa faɗa, ba sa wa'azi wa 'yan uwansu. Wallahi ko a ɓoyen ba sa wa'azi wa 'yan uwansu. Wai shi wannan diredi, wannan gaddi kuma diredi, yadda yake bibiyan kuskurakuran dakta, malaminsa fatawa ba mummuna kan tasba. Ka duba komai da tasba, karantarwar tasba, wani ɗalibai kanana sun san matsayin tasba. Me ya ce malamin sa kan tasba? Me da malamin sai wannan ba da mummunan fatawa kan tasba? Wani duk manyan malaman ƙasar nan masu ba haka suke, amma ya zo ba da mummunan fatawa kan tasba, me ya ce masa? Shi wannan diredi, kurakuran malaminsa ga su rututu, ba lokacin sa ba ne kawai, amma taɓa gyara masa sai dakta.
Duk lokaci mu nemi yardan Allah, dan Allah mu nemi yardan Allah. Kar mu dinga yi don neman mu burge jama'a ko don mu kare kanmu daga jama'a. Mu kare kanmu daga Allah shine babin aula. In Allah ya yarda ya kare ka, wallahi har wurin jama'a ka kawo. Amma in ka sace wa jama'a kake neman ka kare kanka wurin jama'a, Allah ya barka da jama'a, wallahi sai ka rasa me yake maka daɗi. Amma wannan ne mai kare tsakaninmu. Gyara ana gajiya ne da gyara na da mai kuskure ne. In dai gyara ne a Najeriya mu wannan, wallahi dakta, ni na sa akwai malamin da na wanda aka mun formatting na kwamfuta ne na rasa wannan abu, sai da na ajiye, kamar na sai da wani abu zai faru yanzu. Akwai malamin da a Najeriya babban malami ne, ni ma kaina ina masa addu'a. Wallahi da ya kase sukutum na dakta bai iya karatu ba, gyare gyare kawai ce wa dakta, gyare gyare na hau. Wallahi kasa da yawa dakta, ka zo dakta malami ne na duniya,